A 'yan kwanakin nan dai ne wani faifan murya da aka naɗa aka kuma ce na Anas Sani Anka ne, shugaban gidan talabijin na yanar gizo mai suna Thunder Blowers, ya karaɗe shafukan sada zumunta na yanar gizo, inda ya yi wasu kalamai da suka yi matuƙar jan hankalin al'umma, musamman ma 'yan siyasa a jihar Zamfara. A wani taron manema labarai da jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ta kira kan wannan batu a nan Gusau, muƙaddashin shugaban jam'iyyar na jiha, Alhaji Muktar Muhammad Lugga, ya ce kalaman na Anas Anka suna da nauyi matuƙa da bai kamata a yi watsi da su ba.
Wanda har a ciki yake nuna cewa mai girma tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Shettima Mafara ya ba shi kuɗaɗe har miliyan 100, wanda ya ce a zo a raba ma 'yan majalisa na jihar Zamfara domin su tsige speaker.
Lugga ya bayyana buƙatar da ke akwai ga hukumar kula da lamuran alƙalai ta ƙasa da ta gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike kan kalaman da Anas Ankan ya yi game da shari'un da yanzu haka ke gaban kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta jiha da ke da zamanta a Sokoto.
A babban kuma maganar da Anas Sani Anka yi wanda muka ga bai kamata mu yi shiru ba shine na bugun gaba da ikirarin da ya na cewa zaɓen da aka gaba, wanda a halin yanzu yana gaban tribunal a Sokoto, na ƙalubalantar zaɓuɓɓuka wanda suka haɗa zaɓen gwamna wanda aka zaɓi shi His Excellency a Dauda Lawal, da kuma 'yan majalisunmu wanda suke yanzu a gaban tribunal na Sokoto. Shi Anas Sani Anka ya yi kirari da cewa yanzu haka shi yana da takarda ko kuma kafi na zartarwa wanda aka yi na hukunci.
Lugga ya kuma kira ga jami'an tsaron ciki da su gayyaci wanda ake tuhumar don yin abun da ya kamata, la'akari da cewar kalaman nasa na iya tada zaune tsaye. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, wanda har ila yau shine shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, ya jaddada mubaya'ar jam'iyyar ga irin salon jagorancin gwamna Dauda Lawal da kuma matakan da gwamnatin tarayya yanzu haka ke ɗauka don daidaita al'amura a ƙasar nan, tare da yin kira ga magoya bayan jam'iyyar a jihar nan da su ci gaba da zama masu bin doka da oda. Jamilu Ibrahim Gusau,